Idan mutum baya neman ilimi ba zai gane addini da kyau ba, sai wa addini mummuna fahimta, ko wa addini wato rashin ganewa. Shi yasa Bahaushe yake cewa ƙaramin sani ƙuƙumi. Wato in baka faɗaɗa iliminka, baka faɗaɗa bincikenka, baka ɗaukar littafi ka je makaranta ka yi karatu, to akwai matsala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko aka ce Abu Mu'az bin Jabal ya ce, kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an, wa fi riwayatin aw muhibban, wala takun khamisan, wa fi riwayatin kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an wala takun rabi'an fatahlika. Cewa lalle kai ƙoƙari ka zama kai ne malamin, in ya gagara ka zama ɗalibin, in ya gagara ka zama mai sauraro da tambaya, in ya gagara ka zama masoyi. Duk inda ɗaliban ilimi suke da malamai, kai masoyinsu ne. Kana taimaka musu da shawara, kana taimaka musu da halin abin da Allah ya hore maka domin su ci gaba da karantar da addini. To kakka zama na biyar, shine wanda shi ba shine malamin ba, ba shine ɗalibin ba, ba saurare yake tambaya ba, ko baya ƙaunan ma masu karatun da masu ilimin. To kaga an yi asara kenan. Wata ruwayan kuma ka zama malamin ko ɗalibin ko mai sauraron, kakka zama na huɗu, sai ka zama halakakke. Saboda ka zuwa makaranta da kusanci da malamai da neman ilimi da tambayan malamai yakan kare mutane da yawa daga kaucewa hanyar gaskiya. In dai zaka tambaya, kamar yadda malami Akhdari ya ce, wa yas'alul ulama, ka dinga tambayan malamai. In dai mutum yana tambaya, kuma Allah ta'ala ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, idan ba ku sani ba ku yi tambaya. Kun ga a wannan aya Allah ya kasa mutanen duniya biyu, qismun ya'lamuna, qismun la ya'lamuna. Wasu sun sani, wasu ba su sani ba. To sai Allah ya wajabta wa waɗanda ba su sani ba aiki, ya wajabta wa waɗanda suka sani aiki. Ku da kuka sani Allah ya wajabta muku ku sanar, ku kuma da ba ku sani ba Allah ya wajabta muku ku tambaya. Idan mutum baya tambaya ya halaka, idan malami baya karantarwa shi ma ya halaka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah ya baka ilimi ka ɓoye shi, za a yi maka linzamin wuta da shi ranar alkiyama. Dole kai ma mai ilimi ka karantar, dole kai kuma ka zo ka koya. To da haka muallim da muta'allim, da mai koyarwa da mai koyo, sharika ni fil khairi, su suka yi tarayya a cikin alkhairi. A wata ruwayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha, duniyar nan duka tsinanniya ce, abin da ke cikin ta ma duk a tsine yake, illa aliman wa muta'alliman, sai malami da mai illa zikrallahi wa ma walahu, sai ambaton Allah, wato Qur'ani da hadisi da fiqh da sauran abubuwan addini da ake ambaton Allah da su, wa ma walahu, da abin da ke kewaye da shi na masu neman ilimi, wa aliman wa muta'alliman, sai malami sai mai neman sani, su kaɗai ne tsinuwa ba ta hau kansu ba. Amma duniya gaba ɗaya tsinanniya ce da abin da ke cikinta, wanda suka fita daga cikin tsinuwar illa aliman wa muta'alliman, illa zikiran wa man walahu wa aliman wa muta'alliman.